Alhamdulillahi, masha Allah. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin kallon wannan cikakken bidiyon. Kamar da yadda kuke gani nan dai a yankin jihar Diffa ne da ke ƙasar ta Nijar, inda zakwakuran jami'an tsaron sojojin ƙasar suka samu nasarar kama wasu tarin 'yan tada kayan baya manya-manya da kuma wasu manya-manyan makamai tare da tarin ƙwayoyi wanda suke yunkurin ci gaba da gudanar da farmaki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma hana zaman lafiya. Sai ku gyara zama tsab domin jin cikakken rahoton da kuma namijin ƙoƙari da aka yi wurin kama waɗannan 'yan tada kayan bayan a yankin jihar Diffa. Sannan kuma za mu ce da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In mu koma can yankin ƙasar ta Najeriya, a can yankin jihar Borno, wai a can yankin jihar Yobe, sai dai ku je da 'yan tada kayan bayan nan ta haramun suka jima suna addaban al'umma, inda suka kashe sojoji da kuma fararen hula a yankin jihar Yobe. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon zuwan wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kafin mu kai ga sako muku cikakken rahoton da kuma 'yan takaitattun bidiyoyi, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Kamar da yadda kuke ganin wannan faifayen bidiyon shine kaɗan daga cikin irin nasarori da zakwakuran jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu, musamman ma dai a yankin jihar ta Diffa, inda aka kama tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma wasu muggan makamai manya-manya tare da albarusai a mota kiran Land Cruiser, da aka kama 'yan ta'addan da manya-manyan bama-bamai kamar yadda muka sako muku faifan bidiyon, da kuma wasu muggan bindigogi tare kuma da tarin albarusai da kuma wasu tarin ƙwayoyi irin su wiwi da su tramadol da dai sauran wasu muggan ƙwayoyi wanda suke amfani da shi gurin yi wa kansu caji da buguwa da kuma gudanar da munanan aika-aika. Sojojin da irin yadda suke ci gaba da gudanar da aiki da kuma sintiri daga wannan wuri zuwa wancan wuri domin dai ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma al'ummar ƙasar ta Nijar sun kwanta cikin kwanciyar hankali tare da gudanar da kasuwancin cikin kwanciyar hankali ba tare da ɗarɗar ba. Hakan ne dai ya sa gwamnatin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma jami'an tsaron sojojin ƙasar da na haɗi da 'yan sa kai da 'yan sanda da dai sauran jami'ai suke ci gaba da gudanar da ayyuka daban-daban domin tabbatar da ingancin tsaro da kuma ba maƙiya kunya. Tabbas dai sojojin ƙasar ta Nijar suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasar. Gwamnan jihar Diffa ya yi gagarin matuƙar farin ciki akan wannan nasara da aka samu wurin kama wa'innan 'yan tada ƙayan bayan da wa'innan muggan makamai, wanda tabbas wa'innan makaman ba ƙaramin illata al'ummar Nijar da kuma yankin Nijar za su yi ba. Cikin hukuncin Ubangiji dai jami'an tsaron suka samu nasarar kamewa da kuma ƙwato wasu tarin muggan ƙwayoyi wanda suke amfani da shi gurin buguwa. Tabbas dai wannan rahoto ne mai matuƙar gagarumin daɗin gaske. Hakan ne yasa muke so dan Allah da ku yi sharing na wannan rahoto domin 'yan uwa da kuma al'umma su ji irin ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi a cikin ƙasar ta Nijar. Sannan kuma dan Allah muna roƙonku da ku ci gaba da ƙara taya sojojin Nijar da addu'o'i domin ci gaba da samun nasara akan 'yan tada ƙayan baya. Wannan kenan. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda 'yan ta'adda suka aikatar da wani mummunan farmaki a yankin ƙaramar hukumar Gujba da ke jihar Yobe. Wasu 'yan ta'adda da ake kyautata zaton mambobin ƙungiyar nan ne na 'yan tada ƙayan baya na 'yan haramun ne suka tarwatsa gadar da ke haɗa Ungurbawa da Goniri da ke ƙaramar hukumar Gujba a jihar Borno. Bayanan da aka tattaro sun tabbatar da cewa 'yan ta'addan sun tarwatsa gadar ne ta hanyar amfani da tashin bom a harin da suka kai a ranar Alhamis da ƙarfe 10:30 na dare. Ƙwararren masani kan harkokin tsaro da yaƙi da ta'addanci a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, Zagazola Makama ne ya bayyana haka a shafinsa. Rahotanni sun bayyana cewa wannan harin ya jefa mutanen yankin cikin halin kunci, inda yanzu haka ba su samu sauƙin wucewa daga wurin zuwa wuri ba. Wani jami'in ƙungiyar sa kai a garin Gujba wanda ya nema a sakaye sunansa ya shaida wa jaridar Leadership cewa harin ya auku ne da lokacin da 'yan ta'adda suka kusa ƙauyen Goniri. Haka zalika wani daga cikin ƙauyen da shi ma ya buƙaci a ɓoye sunansa saboda tsaro ya tabbatar da rugujewar tsohuwar gadar da ke haɗa Ungurbawa da Goniri. Ya bayyana cewa mazauna yankin na shan wahala sosai wajen ƙoƙarin tsallakawa daga gari zuwa gari sakamakon ruguza gadar da 'yan ta'addan suka yi. Wasu daga cikin mazauna Ungurbawa sun roƙi gwamnatin jihar Yobe da ta ɗauki matakin gaggawa ta hanyar tura ƙarin jami'an tsaro domin kare sauran gadoji da wannan mummunar aika-aikan da 'yan tada ƙayan bayan suka jima suna aiwatarwa. A nan kuma yankin jihar Borno, inda 'yan tada ƙayan bayan nan suka kashe sojoji da kuma fararen hula.
Ana fargabar wasu mayaƙan 'yan tada ƙayan baya 'yan haramun sun kai mummunan hari a garin Yamtake da ke ƙaramar hukumar Gwoza da ke a jihar Borno. Wasu majiyoyin tsaro da ke a yankin Yamtake sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun kai sojoji biyu da kuma fararen hula da ba tantance iya adadinsu ba. Rahoton da gidan jaridar Daily Trust ta rawaito, kamar yadda gidan TV ke karantowa, ya nuna cewa maharan sun kutsa garin Yamtake da misalin ƙarfe 11:15 na daren ranar Alhamis, inda suka buɗe wa jama'a wuta. Wata majiya daga rundunar sojin ta ce kafin a samu isowar ƙarin dakarun taimakon daga Gwoza, mahara sun kai farmaki kan sansanin soji da ke Yamtake. Ya ce, muna jiran ƙarin bayani daga dakarun da suka je kai ɗauki, amma an tabbatar da mutuwar sojoji biyu da wasu fararen hula. Ya kamata mu jira ƙarin bayani, kamar da majiyar ta bayyana. Sai dai kuma Sanata Ali Ndume, ɗan majalisar dattawa daga Borno ta Kudu, ya bayyana cewa yana kan tattaunawa da al'ummar Yamtake tun bayan faruwar lamarin. Ya ce, abin takaici ne matuƙa da yadda 'yan tada ƙayan bayan na 'yan haramun suka farmaki mutanen Yamtake a tsakar dare. Kwanan nan mutanen garin suka dawo gidajensu daga gudun hijira. Sannan mun yi Allah wadai da kisan sojoji biyu da fararen hula da ba kai ga bayyana adadinsu ba. Muna addu'ar Allah ya ji kansu, Allah kuma ya gafarta musu. Kamar dai yadda sanatan ya bayyana kenan. Sanatan Ndume ya yaba da ƙoƙarin kwamandan haɗaɗɗiyar tawagar jami'an tsaro ta 26 Brigadier Janar Nasir Abdullahi da dakarunsa wajen daƙile harare da dama a garin Gwoza. Ya ce bayan mahara sun kai hari a Yamtake, sun yi yunƙurin kutsawa cikin garin Gwoza, amma dakarun soji sun yi nasarar fatattakar su. A lokuta da dama sojoji suna kafa tarko a kusa da Gwoza domin hana maharan da ke ƙoƙarin tarwatsa mutanen garin daga gidajensu. Wannan yana da tasiri sosai. A cikin watan da ya gabata, 'yan haramun sun kai hare-hare da dama a yankunan Borno ta arewa, ta kudu, tsakiya ba tare da jami'an tsaro sun mai da martani mai ƙarfi ba. Dan majalisar dattawan ya nuna buƙatar kafa rundunar tsaro ta jiha, wato SWC, da za ta riƙa taimakawa dakarun soji a yaƙi da 'yan ta'adda, musamman ma 'yan haramun ɗin. Saboda haka ya ce, ina mai amfani da wannan dama domin kira da aka kafa wata rundunar tsaro ta al'umma domin taimakawa dakarun soji. Ya ce mun san cewa dakarun SGTF, maharba da masu sintiri suna ƙoƙari, amma suna da iyaka domin galibinsu da kwari da sanda kawai suka ke aiki, wanda hakan yana hana su tunkarar 'yan ta'adda kai tsaye. Yana kuma ƙara nata kira ga gwamnatin tarayya da rundunar sojin Najeriya da su yi amfani da fasaha, ingantattun kayan aiki, bindigogi, tim domin kawo ƙarshen ɓarnar 'yan haramun da ta shafe fiye da shekaru 10 a Borno da kuma arewa maso gabas ta sassan ƙasar ta Najeriya, inda dai ƙasar suka jima suna fama da irin wannan matsaloli. Irin yadda kusan kullum 'yan tada ƙayan baya, ko da ma ba a yankin jihar Borno ba, a yankin yammacin ƙasar, a yankin arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya, 'yan ta'addan sun jima suna kai hare-hare, musamman ma dai irin yadda 'yan bindiga yanzu dai su suka fi kowa cin karnukan su babu babbaka, domin su nasu illan ma yana illa sosai. Su har da zina da fyaɗe dai suna yi wa matan mutane da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa.